أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, wannan shine ci gaban karatunmu na Nahawul Wadih mai suna a koyon nahawu a cikin harshen Hausa da usulubi mai sauƙi. Insha Allah wannan shine darasinmu na uku. Wannan shine darasinmu na uku. Kamar yadda aka sani a baya, mun karanta darasinmu na baya cewa a jaza'ul jumla kashi uku ne. Idan kana son ka haɗa kalma ta Larabci, so kalmomin Larabci kashi uku ne. Akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi. Muka ce muka yi bayanin ma'anonin kowanne daga cikinsu. To shi ma fi'ilin yanzu a nan ya kasu kashi uku. Na farko akwai fi'ilul madi, akwai fi'ilul mudari', akwai fi'ilul amr. Sai yanzu insha Allah za mu yi bayani ne akan fi'ilul madi. Za mu yi bayani ne akan fi'ilul madi. Na'am. Al-fi'ilul madi wanda shine gashi nan ana gani kamar yadda ake gani, ga ka'idan mu ita ce ta huɗu. So al-fi'ilul madi huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zamanil madi. Fi zamanil madi shine kowane irin fi'ili wanda ya yi nuni akan tabbatuwar aiki a zamanin da ya riga ya wuce. Wannan shi ake kira fi'ili madi. Duk fi'ili, ma'ana duk aiki wanda ya yi nuni kan zamanin da ya wuce, shi ake kira fi'ili al-madi. Na'am, sai mu je zuwa ga amsila. Kamar yadda na ce, shi wannan littafi yana tafiya ne kashi uku. Na farko yana kawo muƙaddima, na biyu al'amsila, na uku ya ƙare da albahas, watan ƙarin bayani kan abin da aka yi. So yanzu muƙaddima ga ta mun yi, sai mu je zuwa ga al'amsila, ga sunan kamar yadda ake gani. Al'amsilatul madi, alfi'ilul madi, fi'ili madi, al'amthila, misalai. Misali na farko sai ce mana jaral kalbu, kare ya yi gudu. Wa ƙafar rajulu, mutum ya yi tsaye. Da'al kitabu, littafi ya ɓata. Daƙati sa'a, agogo ya buga. Ja'atil bintu, yarinya ta zo. Badatid dajaja, kaza ta yi ƙwai. So duka idan mun lura, wannan fi'ilin duka fi'ili ne wanda yake gwadi kan abin da ya riga ya wuce. Ya yi nuni ga abin da ya riga ya wuce. Yanzu misali mu ɗauki fi'ilin jara. Jara wannan gashi jimun ra'un alful maddi. So kaga an ce jaral kalbu, kare ya yi gudu, kaga ya riga ya yi. Haka in ka ɗauki wa ƙafa, haka in ka ɗauki da'a, haka in ka ɗauki daƙa, dukansu kaman ja'a, kaman bada, dukansu ayyuka ne waɗanda an riga an yi su sun wuce. To duk wani abu da ya zo da irin wannan siga, ko ba waɗannan misalan ba, wannan kawai an baka example ne ta yadda za ka gane, ko ba wannan ba, kamar yanzu dakhala, dakhala ko kharaja ko akala ko mata. So duk fi'ilin da ya zo da irin wannan siga ana kiran shi fi'ili madi. Alamun da ake gane fi'ili madi da su suna da sauƙi. Abu na farko, ƙa'idar da malamai suka aza masa shine ya ƙare da ta'un. Ta'un kamar nan bada, saka ce badat, shine ta'ut ta'anisi, ta'ut ta'anisi as-sakina. Ta'un wadda take gwadin alaman mata, aikin mata. Kaman ja'a aka ce ja'at, Daƙa aka ce daƙat. So haka kowane irin fi'ili madi idan ya zo kuma kana son ka yi amfani da shi ga mace, to za ka yi amfani da shi a wannan, kamar dakhala ka ce dakhalat, kharaja ka ce kharajat, akala ka ce akalat. To wannan ta'un tana shiga ne ga fi'ili madi, amma ba ta shiga ga waninsa. Na'am. Haka alama ta biyu, dilalatihi, nuninsa alal madi, akan abin da ya riga, aikin da ya riga ya wuce. Wannan shi ma. Sannan alama ta uku da ake gane shi shine ƙarewansa da fataha. Ƙarewansa da fataha kaman jara. Wannan akwai aiki a gabansa wanda ba sai mun yi shi ba, sai gaba. Waƙafa, kaman waƙafa, kaga afa'un tana da fataha. Da'a, kaga ainun tana da fataha. Daƙa, kaga ƙafun tana da fataha. Ja'a, kaga hamza fataha gare ta, ba dadun ɗin nan fataha gare shi. So wannan su ake kira madi, fi'ili idan ya ƙare da fataha ƙarshen sa, to madi ne. Alaman madi, alaman fi'ili madi da ake gane ta da shi daga ciki shine ƙarewa da fataha ƙarshe. Wannan kenan. Sannan alama ta huɗu wadda mostly ba aza shi kan ƙa'ida ba, amma dai mafi yawa haka yake zuwa, ya zo da harafi uku. Wanda duk fi'ili madi mafi yawa in ka auna zaka ga fi'ili uku ne, harafi uku ne a matakin farko. Na'am, wannan kenan. So sai mu je li'irabi. Sai ka ce jara, wannan na ce ba za mu yi bayanin sa ba yanzu. Jara fi'ilun madun ne, alkalbu fa'ilun marfu'un ne, wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Za mu je ga karatun shi ma fa'ili, a san menene fa'ili. Yanzu dai muna bayani ne kan fi'ili. Wa qafar rajulu, wa qafa fi'ilun madun mabniyun alal fathi, ar-rajulu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Da'a al-kitabu, da'a fi'ilun madun mabniyun alal fathi, al-kitabu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Daqqati sa'a, daqqa fi'ilun madun mabniyun alal fathi. Na'am, atta'u alamatu ta'anis. Atta'u alamatu ta'anis. Kuma ita wannan ta'un tana zuwa ne waton sakina da sukuni a ƙarshe. Nan me yasa ta yi kasra shine iltiqa'u sakinain. Saboda ita sakina ce kuma wannan alifin da yake gabanta sakini ne. Shi yasa ba zai yi haruffa biyu masu sukuni su haɗu wuri ɗaya ba. Shi yasa sai aka ba ta kisra wannan. As-sa'a fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Ja'atil bintu, ja'a fi'lun madun, at-ta'u alamatu at-ta'nis wa hurrika bil kasri liltiqa'i as-sakinain. Al-bintu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Bada fi'lun madun mabniyun ala al-fathi, at-ta'u alamatu at-ta'nis wa hurrikat bil kasra liltiqa'i as-sakinain. Ad-dajajatu, ad-dajajatu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Ad-dammatu zahira. Wannan a taƙaice kenan fi'ili madi. Kada a manta karatunmu fi'ili madi. Fi'ili madi shine aikin da ya yi nuni ga zamanin da ya riga ya wuce. Fa'ilin da muke faɗa za mu kai darasinsa yana gaba, insha Allah. Da duk wasu abubuwa da suke a ƙunshe, insha Allah za mu bayanin su a gaba, kowanne an kulla masa babinsa. Shi yasa muke son kowanne ba za mu gabatar da bayaninsa ba sai mun kai a babinsa. Na'am. Albahath, wannan darasi tun da bai da yawa za mu yi bayanin bahath. Yace ta'ammalil kalimatul ula, ta'ammalil kalimatil ula, ka lura da kalmomi na farko fil amsilati sabiqa, ga misallan da suka gabata. Tajiduha, zaka same ta af'alan, fi'ilai. Li'anna kullam minha, domin kowanne daga cikinta, ya dullu ala husuli amalin, ya yi nuni akan tabbatuwar aiki, fi zamanin khasin, a zamanin da yake waton keɓantacce, ma'ana zamanin an san shi.
Wai za ta dabbarta hadha zaman, idan ka lura da wannan zamanin, fi kullum min ga kowanne daga cikinta, wajattahu, za ka same shi zamanan madiyan, zamani ne wanda ya riga ya wuce. Na'am, sai ce fa kalimatu jara, kaga kalimar nan ta jara, fil misali al-awwal, ga misali na farko, tadullu ala al-jari, ta yi nuni ne akan gudu, fi zamanin lazi mada, ga zamanin da ya riga ya wuce, qabla takallum, kamin magana. Wa kalimatu waqafa, kalimar waqafa, fil misali Thani, ga misalin da ya riga ya wuce, a fil misali sani, ga misali na biyu, tadullu ala alwuqufi, tana nuni ne akan tsayuwa, fi zamanin lazi mada, ga zamanin da ya riga ya wuce, qabla takallumi, kamin wannan maganan da muke yi, aidan kuma. Wa halum majara, haka misalin ya gudana. Wali zalika, saboda haka, tusamma, ake ambaton kullu kalimatin, kowace kalma, min kalimati, daga cikin kalmomin nan, fi'ilan madiyan, fi'ili madi. Wa kadhalika jami'ul kalimati, haka dukkanin kalmomi, allati min hadha nau'i, wadda take a irin wannan nau'i, wannan kalan, kamar yadda ya gabata muka ce kamar irin su dakhala, irin su kharaja, irin su shariba da sauransu. So insha Allah, ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.